Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yaɗa shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder StarTimes DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu. Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yaɗa shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder StarTimes DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu. Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Gama nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ne the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV.
To Da labar kamar dawa a cikin filin na Afirka Gari Ya Waye, wanda ke zama kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan TV a Hausa da ke nan birnin tarayya Abuja. Suna na Yahaya Hassan Iyata da ke jan ragamar wannan fili. A cikin filin muna tare da Honorable Musa Ilyasu Kwankwaso, tsohon kwamishina a jihar Kano kuma dan siyasa, wanda za mu duba batun shirye-shiryen da suka shafi masarautar jihar Kano da masu sauran batutuwan siyasa a Najeriya. Honorable, barkamu da dawowa.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barkatu.
To honorable, babban labari tun daga jiya har zuwa yau, mun gani a jiya majalisar dokoki ta jihar Kano ta amince za ta bibi wannan doka da tsohon gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje amfani da ita ya kafa sabbin masarautu guda huɗu. To yau ko babban labarin ma sun amince ma za su zartar da abin da suka amince da shi game da wa'annan masarautun Kano, walau ko na canza dokar ne ko na rushe sauran masarautun ne. A zaman da za su yi na yau Alhamis ɗin nan za a tabbatar da wannan shiri. Me ke ganin ya jawo gwamnatin jihar Kano ta buƙaci 'yan majalisar dokoki su yi wannan gagarumin aiki a jihar ta Kano?
To ai wannan abu ne kamar zan ce sun makara ma, domin Kwarai kuwa, ai shekara 3 da aka fara yaƙin neman zaɓe na ce in dai aka ce Kwankwaso ya dawo ya kafa gwamna, to tunda shi yana ganin an ɓata masa, to shi ma da shi da tsohon sarkin da aka kora, in sun zo za su rushe masarautu, za su kawo nasu.
Wace irin makara?
Kuma na ce wannan abu zai ci gaba da tafiya, ko da haɗewa aka yi a jam'iyya ɗaya, to nan gaba wata ran idan wata ɓangaren jam'iyyar ta zo, ita ma za ta rushe ta sa nata. Ana daɗe da faɗan wannan. Ni a guri na ba sabon labari ba ne, domin na faɗa, na ce kuma wannan abin zai faru. So ni a guri na ni ba na jin wani abu ne wanda yake zai daga hankali. Kwankwaso ne yake mulki da shi da Abba, kuma kamar yadda ka faɗa, doka rusha za su yi. Duk abin da suke yi mun sani, sun tsara a yau.
Kamar ya kana yin duka wannan masarautun huɗu za a rushe? To sai a bar sarki guda ɗaya, shi
Abin da suka tsara kenan, za a rushe masarautu gaba ɗaya na jihar Kano.
Duka guda biyar ɗin?
Har Aminu Ado Bayero. Daga nan in an kai mai ya sa hannu, sai ya ce ya amince, tunda babu masarauta. Bayan kwana ɗaya sai ya ba da sanarwa ta hannun sakataren gwamnati ko ta yada labaransa, ya ce ya dawo da Sunusi Lamido. Yanzu ma yana Kaduna, amma ne Shi Sunusi Lamido ɗan.
Shi wa? Amma wasu za su ce kila ko raba masarautun da aka guda.
Ai dan Kano, ai so kai, ai labari kake tambaya ta in gaya ma kafin su aiwatar. In ka gani kai ka gamsu. Saboda haka suna rushewa yau, zai ce ya yarda da abin da suka rushe. Saboda haka shi kuma da ka ba sai ba da sanarwa Sunusi Lamido yana Kaduna, sai an ɗebi mutane da matasa.
Yanzu haka magana da kai
Ni nake gaya maka, an ɗiba daga Kaduna, an ɗiba daga Katsina, an ɗiba daga Jigawa. Za a cika mutane, tunda ba za a sa hula ba, sai kowa a fito, sai a yi ihu a cikin gari ana cewa Sunusi Lamido ne an dawo da yi sarki. Sai wannan mutane su zo su yi ihu, ri muna so, muna so, muna so. Alhaji, ai mu yan siyasa ne, mun san me muke.
Ayo, kana ne ba 'yan jihar Kano da suka zanga-zanga cire shi.
Sai kai Ai ni za ka gani, sai a ce ai ana so, sai fada shugaban kasa ta gani, sai a ce ka shi ma wannan sarkin yana da mutane. Amma ai Kano ce, Allah ya kai mu lokacin zaɓe, inda suka yi sai ka ga wani in an sake canza wani gwamnan ma zuwa sake wannan. Dan haka ni a matsayina na da aka yi sarauta, shi kuma Ganduje mai girma tsohon gwamna, shugaban jam'iyya, sanda aka yi aka cire Sunusi Lamido, ai baya biyayya ne da gwamnati, yana sukan gwamnati, bai biyayya da ita ba.
Shi tsohon sarkin?
Kullum ya fito, yanzu ma sai sun bata da Kwankwaso.
Wace irin rashin biyayya kake
Za ka gani ba abin da bai soka ba gwamnatin Buhari, duk abin da aka sai ya ce ba kyau. To yanzu idan ya sake hawa ba zai daina ba, zai wannan sukar. To wayannan abubuwan su za a zo a sake maimaitawa. Kana nan su da suka naɗa shi sai sun ɓata.
Kwarwar ka ce rashin biyayya ta sa aka cire sarki, ba kamar lokacin ya zargi gwamnatin Abdullahi Umar Ganduje ne da ciwo wasu kuɗi ko za a yi layin dogo a jihar Kano.
Kwarai kuwa. A wannan ai ba shi ba, wannan ai yan jam'iyya Kwankwasiya ne suka yi wannan. Shi ai mai goya musu baya ne, ko mai sukan shugaban ƙasa ne, mai sukan gwamnatin Kano ne. Kuma an ce ga abin da za a yi, zai ce ba zai ba.
Amma yadda gaskiya ta zama kamar ba shawara yake bada.
Ka jira, idan yanzu aka naɗa shi ya sun ɓata da Abba, ya sun ɓata da Kwankwaso.
Shi sarki
A ƙwarai kuwa, mai matsala? Amma za a zo za a yi
Mu koma can baya, ba ka ce kamar bai biyayya ga gwamnati ne.
Shi ne ai.
Wasu kuma suna ganin kamar shawara yake bada, bai kamata a tara ma jihar Kano bashi ba.
Ba shawara yake Ai sarki, Allah ji kan Aminu Ado Bayero, Allah ji kan shi Sunusi
Sanusi Bayero.
Shi Ado Aminu Ado Bayero, ai ba sa magana. Ai in sarki kai sarki, Ba ko da yaushe yake magana ba, laji.
Amma ya ki ba da shawara kuma?
Ai shine nake gaya maka, ai shi zai ba da shawara fitowa yake kira ka da daddare ya baka shawara, shine uban ƙasa. Amma duk wanda zai taho gidan rediyo ya riƙa ihu ba kai daidai ba, an yi kaza ba Police ɗin banki waye.
ya zama kamar kaɗan siyasa.
Ai yasa na gaya maka yanzu ai zaɓe biyu za a riƙa yi a kanan, ka zaɓi gwamna, ka zaɓi sarki. Wannan shine abin da shi yasa ni Musa Ilyasu Kwankwaso da aka yi sai aka kawo masarautu guda biyar: Bici, Ƙaraye, Gaya, Kano da kuma Rano.
Wani irin zaɓe biyu? Ka san kima
Kuma alhamdulillahi da aka yi su, Ganduje ya kawo abubuwa na ci gaba, kuma an ɗebi 'yan yankin, an yi manyan asibitoci, an yi abubuwa da yawa. Yanzu ka je Bici sai ka ce birni ce, saboda irin ayyukan da aka yi. Dan majalisar tarayya yana kaiwa, an yi abubuwa, an ƙawata garin. Sai ka soke wannan masarauta, wayannan mutanen masarauta za su yi rigima da kai, domin ci gaban da aka kawo musu ya lalace. In ana hawan sallah su fito su ji daɗi, ka rushe, babu. Mutanen Ƙaraye an kai irin wannan abun, suna hawan sallah suna jin daɗi, babu, sai sun taho Kano. Haka Gaya, haka Rano. To wannan ci gaba da aka kawo, to mu a gurinmu ci gaba ne. Kuma duk wanda aka ɗauka sarkin fada, dogarai.
Yin masarautu guda biyar a jihar Kano, kana ganin ci gaba?
Daidai ne. In ka tafi Jigawa guda nawa ne? Ai Jigawa daga Kano aka kirkire ta. In ka tafi Yobe guda nawa ne? Ci gaba ne. Mu ba dan siyasa aka yi wannan ba, amma tun da Ganduje ne i, to duk abin da Ganduje i, dama na faɗa, idan an zaɓi su Kwankwaso sai sun rusa. Shi yasa da ka zuwa aka rushe duk abin da Ganduje yi. Kuma tun da masarauta tana ciki, suna ciki. Shi yasa kada wayansu suna ganin kamar Musa tsoro ya ji ko yana ganin dan za a rushe ne. A'a, tunda na san me za a yi, sai da shi ya faɗa da kansu a cikin dokar, duk wanda aka naɗa ko hakimi, domin akwai hakiman da ba su yi mubaya'a ba ga shi watan Aminu Ado Bayero. Akwai na Garin Malam, akwai na Tudun Wada. Duk wayannan ca suka yi sun yadda ba za su bi Aminu Ado Bayero ba, sun bi Sunusi Lamido. To yanzu duk wanda aka naɗa, duk irin wayannan da aka naɗa lokacin Ganduje an tashe su. Har kanan Kwankwaso, uwa ɗaya uba ɗaya, shi ma Ganduje ne ya naɗa shi, domin wancan hakimin ya rasu, ya yi kuma yi biyayya da sarkin Ƙaraye. To Allah ya masa rasuwa, baban Kwankwaso, Allah ya gafata masa, mutumin kirki. To shi ma ɗan ƙanansa uwa ɗaya uba ɗaya yana ɗaya daga cikin wanda za a rushe. A ciki za a cire Baba Musa Kwankwaso, hakimi ne, ya tashi daga aiki. Musa Ilyasu Kwankwaso hakimi ne, ya tashi daga aiki. Umaru Musa Maji Daɗin Ƙaraye hakimi ne, ya tashi daga aiki. Kanan matar Kwankwaso Dallatin Ƙaraye Usman, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya da uwar gidan Kwankwaso, wadda take ta haifi ya'ya guda biyu, ɗaya ma yanzu kwamishina ne a gwamnatin Abba Gida Gida, shi ma an rushe shi, ya tashi daga aiki. Dan Musa ya ce kafin a zo a yi wannan abin ya sauka. Ai ni jarumi ne, bana jin tsoro tunda na san abin da zai faru.
Kayan mu je ga murabus ɗin ka, ka san girman masarautar Kano da jama'a ke kallon wannan, duk Afirka babu gidan sarauta guda ɗaya kamar na gidan Ado Bayero. Amma Ganduje zai farraka.
Ai wannan ba.
Yanzu kana ganin ba gyara bane ba shi?
Yanzu shi ma yanzu abin da za su yi, ana ba da sanarwa za a ce an dawo da Sunusi Lamido Sunusi. Wannan mutanen da aka ɗebo Kaduna, Kano, Jigawa za su fito su ihu, a ɗauka masoya ne, sai a yi abin da
Amma ka san ko da aka cire shi sarki, sai da mutane suke zanga-zanga ba.
Da a ce da kai wa ka zanga, waye zanga-zanga?
A Kano din mun
ga abin da aka yi sanda aka cire Sunusi Lamido Sunusi, shiru.
Dama
ana naɗa Aminu Ado Bayero, Kano kamar za ta tsinke. Wannan ba dogon abu ne. Shi da jama'a Allah zai kai mu, mu 'yan siyasa ne. 2027 kamar yau ne, duk da dai jam'iyyar mu ɗaya da su, suna da goyon baya ƙwarai.
Suwa?
Su Kwankwaso a ɗan jam'iyyar APC ne da su Abba.
Ta kayan marmari dai.
Ni nake gaya maka 'yan APC ne.
Kwankwaso ɗan
Ko wannan karan gwamnan Kano yana ji na, musulmi ne, ya je wajen shugaban ƙasa akan zai wannan abun, saboda in gwamnan Zai cire wannan masarautar.
Zai yi ni.
Ai in za ka je ba za ka iya yi ba sai an baka soja da 'yan sanda. Yanzu ka je Kano ka ga 'yan sanda da sojoji. Saboda haka an ba shi goyon baya ya cire, ya zai kuma cire. To me matsala? Ka cire Musa Ilyasu Kwankwaso ya yi murabus. Kwankwaso ma uwarsa ɗaya ubansa ɗaya da kannansa da an cire. Me matsala ta?
Kana nufin sadda aka cire Sarki Sanusi mutane sun gaji da shi, shi yasa ba?
Gaya mun kai wannan duk fasarar da za ka yi, an inda za a yi rigima, a yi rigima wani ba a yi ba. Shiru Kano.
To kai jiya mun gani
So yanzu shi yasa shi yasa yanzu aka ɗebo waɗannan mutanen suna nan. Mu mun san irin kuɗaɗen da aka ware za a fito. Kamar inda na gaya maka, mu 'yan siyasa ne gidi, babu wani coge da za a yi mana wanda zai burge mu. Za a fito a ihu waje an dawo da Sunusi Lamido ana san shikenan an gama. To mutanen da aka ɓatawa kuma suna nan. To idan aka yi watanni 2 ko 3 ko shekara 1, sai kuma a tafi sauran
Yanzu masarautun da aka gani an kafa ba su ka'ida ba, yanzu aka an rusa su, su ne aka bata ma?
Mutanen karkaras. Ka ɓata masarautar Rano, ka ɓata wa Bichi, ka ɓata wa Rano, ka ɓata wa Gaya. To amma abin da zai yi idan zaɓe ya zo za a sake zaɓar su, sai ya ce to yanzu matan da doka a ciki inda aka gyaran ta ba da dama
Amma haka mun cewa Honorable Abba ya yi alkawali tun a yaƙin kamfen, duk ƙauyukan da ya shiga yi wannan kamfen din, ya ce dama zai yi rusau kuma zai rushe masarautu.
To shi da mutanen
wa'anda to kaga gaya masa kenan kuma Ya cika alkawari.
ya cika. Ai ba shi ba ne Abba, ai gwamna ne da jan biro, ai Kwankwaso ne gwamna.
To ai su suka yi kamfen din haka.
Ai wannan shi ne, ai za su gani. Alhaji, yau in kai ne gobe ba kai ba ne. Shi ba shugaban kasa ya tsaya ba na gangan bai faɗi ba, ai ya faɗi. So idan Musa Ilyasu Kwankwaso ya tsaya zaɓe ya faɗi ko mu mun faɗi zaɓe, ai ba wani abu ne na birgiya ba. Mutanen da ya ɓata su za su sake dawowa cikin mu.
Amma ya gaya musu wasu da yake yaƙin neman zaɓe suka
Yanzu da shi da mutanen Ni dai na faɗa, Kwankwaso da Abba da su da mutanen waɗannan masarauta a ƙarshe za su yaudare su.
ba cika masa alkawari zai
In zaɓe ya matso sai a ce an yi ƙaramin sarki, second class emir, sai a ba su lokacin gaman ƙwaya biyu ko uku dan a yaudara.
Wannan tana cikin yaudara.
Tana cikin abin da za a yi, kuma muna nan da kai, za mu zo mai fira da kai daga nan kafin 2023 za ka ji an naɗa. Amma an suka zo gaban Sunusi Lamido daga sun zama hakimai, sarakuna ne amma masu daraja ta biyu, da sun zo faɗuwa za su yi mu baya. To ni tun da ni har hakimi sun shekara 50 da Ganduje ya sa Sunusi Lamido a naɗa shi hakimin Tudun Wada, ya bar Ganduje ya zauna gurin Sunusi Lamido shekara 4, har yanzu Sunusi Lamido ya dawo a sake naɗa shi. To ni Musa Ilyasu Kwankwaso da na yi marabus kuma shekara 3 ya rage za a sake zaɓe ne, matsala ta?
Jiya mun ga ka babu cikakken bayani, mun ga cewa ka yi sarkin yaƙin
Abin da isa ne wanda zai gane ya gane, murabus ɗina shine da ka a zo a ce mu wannan dukkanin wanda suke da wannan sarautu har da kannansa har da mu an sauke, tunda ni na san komai sai na ce na yi murabus, saboda idan ka naɗa ni.
To kai a bayanan sirri ne ka samu ko saboda ai ba a yi
na fili ma. Sanda gwamnan ya je ta ƙarƙashin ƙasa ya je ga shugaban ƙasa akan a taimake shi, ai na sani, shi ba na sirri aka je ba.
Alhaji, tun wancan labarin da ya ji na a
taimake. Demokaradiyya ina gaya maka, ko cikin ruwa ka faɗa sai an san labarin me ya faru. Ni ba wata rigima nake ba, tunda jam'iyyar mu za su dawo APC suke yaudara magoya bayan suke yi. Saboda haka shi yasa tunda na san an yi an gama, sai yasa ne resign, na ce na yi murabus kuma ina goyon bayan Aminu Ado Bayero da dukkanin sarakuna. Su ma su je su zauna su dage mu ci gaba da kamfen da su.
Me yasa ba za ka jira ba kai mu baya ga Sarki Sanusi?
Ai ba zan ba, to hakimi hi zauna da na garin malam da shi, su me yasa ba su yi mu baya ga Aminu Ado Bayero ba? Sun yi laifi? Ai masoya ne. Ka gane, saboda sun san shi ya taimake su. Ni kuma Aminu Ado Bayero, ni mahaifinsa Allah ya ji kansa Ado Bayero shine nawa, ya ci darajar mahaifinsa a gurina, shi yasa nake goyon baya, nake masa mubaya. Amma tun da ni masarauta ta an cire ta amma da ta lokacin gaban uku Madobi ta dawo Kano, ko ba zan zo in yi mubaya ba, ni ma dan tawaye ne. To me matsala ta? Ai ba ni kaɗai na fara yi ba. In dai wayancan ba su yi laifi ba, Musa ma bai laifi ba.
A satin da ya gabata kafin wannan sanarwa, mun gwamnatin jihar Kano ta cire zunzurutun kuɗi miliyan 2,000 da miliyan 600, an so masu 'yan majalisar dokokin motoci guda 41. Kowace mota ɗaya kuɗinta naira miliyan 68. Wasu sun suka game da cire waɗannan maƙudan kuɗi ganin halin tattalin arziki da al'ummar jihar Kano ke ciki, amma a ce kowane ɗan majalisa ɗaya an sayi motar naira miliyan 68. Amma kuma sun ce aikin mazaɓinsu za su yi, za su bisa shiga ƙauyuka ko ina su ga abin da ya kamata su yi da wannan motoci. Kana goyon bayan sayan wannan motoci ko kuɗi kana ganin?
Ba ina goyon baya, a ƙara musu ma za a ƙara, ba 'yan majalisa ne aka zaɓa ba. Yawan kai ne gobe ba wani wani za a saya.
To ko
Mu ba za mu yi suka ba, amma idan sun zo su ma mun saya maga kuma wanda zai zo ita ida ce mu mun yi ba daidai ba.
Ai duk abin da muka yi suka yi ba daidai muke ba.
Ana almundahana da
Ko to ga iyayen almundahana, ai so tarawa muke yi. Yanzu ba a zo lokacin da zaka fito ka faɗa ba. Ai ca suka yi da Ganduje ya sa ɗansa, ya sa 'ya'yansa su suke komai.
Kun yi almubazzaranci.
Yau Kwankwaso ya sa ɗansa kwamishina ne, za a yi wadaƙa.
Bata sauya zani ba.
Ya sa To duk ɗaya ne.
Bata canza zani ba.
To shi yasa nake jan hankalin mutanenmu na arewa, Kaduna, Sokoto, Kano, mu zo mu tsaya mu nemi alkhairi wanda za a taimaki yan arewa. An zauna ana faɗa gwamna da tsohon gwamna, ana cutar da al'umma.
Kuma
Kai ka zo ka ce wa na ɓarawo ne, kai kuma kai ma ka zo kana satar. To ya za a yi? Ga mun ɓarawo zai iya bincika ɓarawo. In dai ka ce ni ɓarawo ne, to kai ma abin da kake zargin na yi kayi, to ai ɓarawon kenan.
Honorable, wannan sabuwar jam'iyya ta NNPP, mutane da yawa suna ganin kamar jirgin ceto ce.
Na'am.
Ta yadda idan wa'annan manyan jam'iyyu an nuna masu kuɗi ko an nuna masu karfa-karfa ko an yi amfani da dala an sayi takara.
Na'am.
Ka zo jam'iyya mai kayan marmari a baka takara.
To wa zai tsaye da su?
Ka ce yaudarar mutane suke.
Yaudarar mutane suke. Wa zai tsaye da su a nan? Gaba ɗaya fa kuri'a Kwankwaso 300,000 ya samu. A Kano ne ya samu 1,100,000, kuma na gaya ma 600,000 ta mutanenmu ne da suka yi fishi suka tafi ba su takara. Shi 400,000 yake da ita, da 400 zai takarar shugaban kasa. A ce wa za a ce ta gwamnan Kanan ne fa Alhaji ya zo ice ya rasa mai amana duk Kano, a duk wanda ya naɗa, domin naɗa masa akai duk kwamishinoni. Da kansa ya zagaya, kun gani karara a talabijin, ya ɗauko fanke ya ce yanzu ciyarwa azumi wannan fanken i turanci ce nonsense. Ya ce kowa ba amana, ba babba ba yaro. An yi ibtila'i, wani ya kona mutane mutum 30, Allah ya gafarta musu wanda suka mutu, wanda suke da rai Allah ya ba su lafiya. Ya tafi asibiti, yanzu baya ba kowa ko kobo, ba protocol, ba wanda ma'aikaci ko kwamishina zai iya mika kuɗi saboda bai yarda da su ba. 100,000 ɗarin da zai bayar da kansa yake mika, yana cewa na ɗauki nauyin komai, wannan 100,000 ta iyalance, saboda idan ya ba jami'an gwamnatin za su cinye. Ya ce ba su da gaskiya, ba amana. An ba su shinkafa, an kama shinkafa karara an yi sata a Kano. Maimakon a ba mutane, an kama su sun yi sata. An kama MD na gidan rediyo talabijin, shi ma an ce ya yi sata, zai rubuta ciki da kuɗi. Abubuwa babu daɗi. To kaga ya kamata mu tsaya mu nutsu, kar ka je ka ce da wani bai iya ba, kai kuma ka zo ka ninka abin da yin abin da za ka yi, ka ninka wanda ya fi wannan.
Honorable, kana nufin duk abin da jam'iyya mai kayan marmari ta zargi gwamnatin Ganduje da shi yanzu
Ta ninka so uku yanzu.
Wajen mi?
Wajen komai. Sa 'ya'yansa a cikin gwamnati ga sun saka, sa surukansa a cikin gwamnati ga su sun yi. Shi ma gwamnan yana da nasa, kuma ni ya burge ni, shi ma ɗansa ne fiye ɗinsa. In kana son ganin sa ya kai buga a ɗan da abin da kake so a yi maka, ya yi daidai.
Kana ne duk talakawa da mabiya baya su ake wasa da
Zagi suke yanzu kamar su mutu.
A Kano?
Ƙwarai kuwa.
To honorable, mu dawo nan Abuja. Akwai manyan-manyan zanga-zanga guda biyu wanda har yanzu mutane ke ta nema su jiya abin yake. Ana zanga-zanga a cire Abdullahi Umar Ganduje daga shugabancin jam'iyya.
Na'am.
Saboda wasu 'yan jam'iyya sun ce Ganduje na da tabo, sun tun yanzu kara a cire masa shi daga shugabancin jam'iyyar nan su huta.
Na'am.
An yi wannan zanga-zanga. Sai zanga-zanga ta biyu kuma wadda zaka haɗe duka ka ba mu ansa, shine yadda ake zanga-zanga a shalkwatar hukumar EFCC mai binciken masu sata kuɗin gwamnati da almundahana da kuɗin gwamnati, cewa a binciki tsohon gwamnan jihar Zamfara. Shi ma ta'annati na wanda tun lokacin tsohon shugaban hukumar Abdulrashid Bawa ya buɗo shi, wannan bincike dai bai yi ba. Me wa'annan zanga-zanga?
To bari mu fara baka ta farko. Zanga-zanga da ake a cire Ganduje, shugaban jam'iyya na ƙasa. Ai dama wannan ita ta gada tun da aka yi jam'iyyar PDP take mulki shekara 16, babu shugaban jam'iyyar da ya gama. Kowanne sai an masa irin wannan. Kuma babu shugaban jam'iyyar da yake cewa ina neman takarar shugaban jam'iyya ya tsaya i kamfen, daga shugaban ƙasa da makarabansu za su ce a saka wani. Idan kuma wani abu ya taso, gwamnoni za su haɗa kai su ce a wani a cire shi a sa wani. Ba shugaban jam'iyya na ƙarshe zan ɗauka wanda yake da gata irin gwamnan Yobe Mai Mala.
Mai Mala.
Har gwamnoni ya daddawo da su. Ba wanda Buhari yake so irinsa, amma da gwamnoni suka ce ba a yadda ba, an cire shi. An cire Adamu, an cire Adam Oshiomhole, an cire Barnabas Gemade. Duk wannan jam'iyyu da suka fara, manyan jam'iyyu, an cire su, ko a jam'iyyar mu ta APC ko a PDP. Na ƙarshe ma ya sunan sai ya ce an cire shi, an cire Sanders.
Alhaji, duk wannan abun ni ina ganin ba sabo bane. Ko ba Ganduje ne ya fito ishela ya ce zo zan riƙe shugaban jam'iyya ba? A'a, mai girma shugaban kasa Bola Tinubu ne ya aiko ice ga jam'iyyar APC zo ka riƙe.
Amma ba kana ganin an ga shi ya ta shige da fice ba, saboda yana ganin kaman ba sunan shi dai ana tunanin ba zai hito cikin ministoci ba?
A'a.
Saboda ana ganin ko da an hito cikin ministoci ma ba za a tantance shi ba.
Ai shi ai shi Ganduje ma a matsayin mu abin da muka tantance wa ke ma zancen wani tantance?
Shi yasa
Ai shugaban kasa yana zuwa tantance ka bayan tantance ka ba.
To na tsohon gwamnan jihar Kaduna ba ana son shi ba, har ma sunan shi an sanya ya zama.
Wannan kuma wani littafi ne daban, kaka kawo shi yar fa ya tantance shi.
Amma aka ki tabbatar da shi.
Ai wannan kuma security ne suka ce da wata matsala.
To shi ma baka tana an yi tunanin shi ma Ganduje.
Ba wani abu.
An yi tunanin Ganduje shi
Ganduje shiru zai wuce. Saboda haka magana kuma da idan yau ka zo ka ce a Ganduje sauka, dama ba sabon labari ba ne. Ni a guri na ba sabon labari ba ne, ba shi ya nema ba, kuma ya hau ya kuma iya abin da zai yi, ya dawo da sanatoci, ya dawo da yan rep. Ko je ina ofis ina ba ina iya bakin kokarinsa.
Ya ci zaɓuka kuma.
Kwarai kuwa.
To mu je ga shi Bello Matawalle.
A ƙarshe idan ka ce da shi zo ka tafi ko ka cire shi, wannan mai matsala? Saboda haka ni ban ga wani abu bane. Magana kuma da kake ta yi FCC, kai maganar Matawalle.
Eh, har ma aka dakatar da wani ɗan majalisa jaji a jihar Zamfara da aka
Watanni ni kasan nan ina mamaki. Na gaya maka ni Musa Ilyasu Kwankwaso, wanda za a kama ɓaran miliyan 1 yake kulliya. Amma duk wanda aka ce da kai ya ɗauki kuɗi biliyoyi, wa aka taɓa kamawa? Zan ɗauko tun daga gwamnatin Obasanjo, akwai wata Cecilia Ibori, ni ba zan yi ko ta mutu ko wata mutu ba, wata shugaban banki, biliyan 400 aka zargin da ta ce. Sannan EFCC Nuhu Ribadu shine, ina tsammanin kafin Nuhu Ribadu ne ko Farida.
Farida Waziri.
Lokacin Farida, bayan Nuhu Ribadu ya sauka, ba a sake labarin ba, an gama. Kuma idan magana kake ta an kama mutane, an zarge su, an kai su kotu, gaya min duk gwamnonin da suke Najeriya sama da guda 50 ba wanda ba shi da kes a kotu, me aka yi?
Amma
A cikin gwamnonin da aka kama akwai wanda ya je prison, ya tafi prison, Uzor Kalu, ya dawo yanzu sanata ne. A riƙa yaudaran mutane, ana bata musu lokaci. Ni abin da nake buƙata, mu 'yan arewa mu haɗa kai mu amfana da ayyuka na alkhairi na ƙasa.
Amma wannan ba ganin shi da shi Abdulrashid Bawa har ya ɗauko ya fara binciken Bello Matawallen, aka ce daga nan aka yi kutungu.
Shi wa?
Shi Abdulrashid Bawa, tsohon shugaban.
To shi ba binciken sa aka yi ba, kuma a ciki ana binciken wayanda suka fito suna faɗa. Kwanan nan naga an kai wani minista da shi da 'ya'yansa ko Hadi, wanda duk gani ake so ne sun fi kowa tsafta a gurin Buhari, sai ga yana zargin sa, yan na kuka yana cewa ki bari an wa annabawa ma.
Hadi
Alhaji, ka rasa ma wanda zaka ba, kai ma sai 'ya'yanka su. Kaga in ka duba duk gaba ɗaya haka muke, kullu ja ko wanda gauta ja ne. Waye zai fito yi maka wata magana? Duk wanda zai fito ma yi adawa, ran da ka saka yi shi ma haka zai zama. Idan a rigimar tsaro kake, in an baka ka kasa. Idan a maganar harkar lafiya kake, in an baka ka kasa. Najeriya kenan da gwamnati. Shi yasa da Kwankwaso ice Ganduje bai iya ba, yau ga Kanan sun karɓa, komai ya tsaya cik, ba ruwa, ba ilimi, a ƙasa ake zama, komai ya lalace a Kanan.
Wutar lantarki. Wutar lantarki ba?
Wutar lantarki ai ba gwamnatin Kano ba ce wannan, gwamnatin tarayya ne.
To mu koma da jihar Kano, akwai kwamiti na musamman da aka kafa Na ya binciki hargitsi da rikicin siyasa wanda ya sanadin salwantar da rayukan al'ummar jihar Kano da aka buƙaci a bincika daga tsawon shekarar 2015 zuwa yanzu.
Na me?
Wannan kwamiti ina ya tsaya? Sun kaddamar da fara aikin su ko ya aka yi?
To ai kwamiti guda biyu ne, da wanda zai binciki sarki, shi wannan ma sun yi azarbabi, za su cire sarkin, kaga ba wannan kwamiti.
Kafin ma a bincike shi.
Kafin ma a bincike shi, ka gane? Kaga wannan an gama da shi. To duk da an samu kotu order cewar sai an je kotu an dakatar da wannan kwamitocin, ni ai na faɗa
Amma na kwamitocin sun yi taro har sun kira 'yan jarida, sun ce a ba su goyon baya hargitsin siyasa
Ai na ce ai na ce wayan da aka saka mutanen kirki ne, har da wani tsohon kwamishina na 'yan sanda, dan Gwamba ko wanda ake cewa Cingam, dama Kwankwasiya yake a Kanan.
CP Wakili, a wannan shi da ya je
Har mukami ma aka bashi. Alhaji, ni fa dan Kano ne, na san shi, ya yi EFCC.
Ai tabbatar da ingancin aikin ɗan sanda
Alhaji, duk wannan ai so nake da kai, ai mun gode. Ai duk waɗanda aka saka wanda za su kiyayya ne ga gwamnatin Ganduje, na ce na yarda da wannan kwamiti. Bincike na kashe-kashe da ta'adda su fara tun daga kan gwamnatin Kwankwaso. Mu muna da hujja da bidiyo da abin da Kwankwaso yi da waɗanda suka mutu, duk muna da bidiyo, tunda Allah ya sa su masu gaskiya ne.
Tun daga 1999 kake so a fara bincike?
Kwarai kuwa, Haka ya kamata.
To a dan wannan tsakanin ne an kashe mutane.
To wannan tsakani To kai ma
Wani ɗan takara ma an ce har yana yawo da bindiga.
kamar Inda aka zo a Yo, 'yan takara, ɗan takararsu ne fa na Kwankwaso ya yake yawo da bindiga, shi aka kama.
Ba na APC ba ne?
Sani Madakin Gini na APC ne? Yanzu ma ba a cikin majalisa yake ba.
Amma an zargi shi Honorable Alhassan Ado.
Na ce da kai an zargi dan NNPP.
To shi wa Ado Dogo shi wanda aka zargi.
Ka ɗauka. Ai na ce da kai ina warewa, ai ga nasu na Kwankwasan. Akwai wanda ya fi kowa sa a yi ta'addancin irin Kwankwaso? A bincika hashi kuma idan bai yi ba ya ce Ni abin da nake buƙata, tun da shi Allah ya sa wali ne.
Kana nufin bai kamata ya tsaya bincike? Shi Abba.
Shi Abba.
Abba wali.
Sai ya fara haɗaka kan babansa Kwankwaso. Idan ya zo aka yi wannan bincike gaba ɗaya, sai ya zo da adalci, ce to wani an same shi ya kashe kaza a Gwarzo, an yi tazauna, an kona gida lokacin Kwankwaso, shi ma an masa hukunci. Sai a ce an kashe kaza, an kashe kaza lokacin Ganduje, shi ma an ma hukunci. Sai ne matafi.
To amma haka gani daga wannan lokacin ne ga abin ya kazanta.
Shi ma in ya sauka sai an masa. Ai an wa Kwankwaso lokacin Shekarau, an ma white paper, kuma an kama shi da laifi. Amma a ƙarshe da shi Malam Ibrahim Shekarau ya sauka, aka tsitse da man Salu Sagir ta kai Kwankwaso dama tenuwa ɗaya yi, ya dawo ta biyu da shi da Ganduje a matsayin mataimaki. Suna zuwa, tunda laifin da aka yi gwamnatin jihar Kano ce ta kai ƙara, to yanzu ya dawo ya zama gwamna, sai ya janye wannan ƙaras, ya ce ya janye ta tunda shi ta shafa.
Amma shi yanzu Abba ba ga ya lura cewa daga shekarar 2015, daga lokacin da shi Ganduje ya zama gwamna, aika aika ta munana, an ƙwace zaɓe, ya ma ci zaɓen, an dai hargitsin siyasa, rashin adalci.
Shiwa?
Da shi Abba.
Yau an taba cin, sun taba cin zaɓe? Na gaya ma ga abin da yake faruwa, ɓata wani ake haɗa a yi, a ina ci zaɓen? Kaga wannan abin da aka yi yanzu na dawo da Sunusi Lamido, sai Kwankwaso ya kuka. Haɗa baki za su yi da Sunusi Lamido da Abban su kori Kwankwaso, sai ya zama abin tausayi.
A shi Kwankwaso ai uban jam'iyya ne kuma.
Zai zama an daina maganarsa.
Amma wasu za ce kila kai ke da irin wannan hasashen.
A'a, ni ba ni nake ba.
Ba al'ummar jihar Kano.
Kano ce.
Ra'ayin ina ne?
Na ce da kai Kano ce. Yanzu ba gashi ana yi ba, ta bulla a Ribas. A kanta janar ɗinsa ne fa, saboda kusanci, mai ba mai ce a biya kuɗi ya ba shi gwamna.
Mai ajiye
Yau ba suna rigima ba? Ai wannan ba wani abu ne sabo ba.
Ka ce In Sarki Sanusi ya zo da Abba za su haɗe su kori Kwankwaso, za mu ce wannan ra'ayinka ne kake
Kana nan. Ba ra'ayina ba ne, za ka gani ai na san shi ne ya sake samun uba.
To me yasa ka hangi haka?
Shi da ya kulla abin ai zai yi, za ta fito. Ai ni dan siyasa ne, na gaya maka.
Shi wa?
Shi da suka kulla abin yanzu a kan Sunusi Lamido za su dawo da shi.
Ya dawo.
Za ka ga abin da zai faru, sai ta shafi Kwankwaso. Muna daga gefe kuma wallahi bani da matsala da su. Kwankwaso dama tun da jam'iyya ta yake, Abba za su dawo.
A'a, honorable Kwankwaso shi uban
Allah dan APC ne. In ya isa ya fito ya zagi, ya fito a press conference ko ya zo gida ya zo ya ce abin da Bola Tinubu yake san da aka yi yaƙin neman zaɓe, ya faɗi kalmomi na ɓatanci da shi da Kayin Shatima, ya zo ya sake wannan program ne ya gaya mutane bigan.
Ya ce bai tare da
Ai ka san ita siyasa kala biyu ce. Ina tare da kai, zauna a jam'iyyar ka, zan riƙa baka kuɗi, lalata wata babbar jam'iyya, ina tare da kai.
Kana so ka ce Kwankwaso kamar dan kwangila ne a siyasa?
Kwarai kuwa, ba kama ba ne. Ai na mun faɗa, na jama ta taɓa faɗa, ni ma na faɗa.
Dan kwangila ne.
Ya fito ya zagi Tinubu, ko Abba ya fito ya zagi Tinubu, ai dan adawa ne. Ya ce APC ba ta aikin komai, tana da matsala.
Ta haddasa matsala.
Ya fito ya yi kamar kamar yadda wasu gwamnonin za su fito na PDP su ya fito ya yi.
Kamar yadda wasu gwamnonin ke cewa.
Alhaji, a riƙa yaudarar talakawa. Ni abin da nake cewa, Abba yana APC, jira muke ya dawo mu zauna tare da shi, ba za mu fita ba. Kwankwaso yana APC ta bayan fage, su dawo mu zauna tare. Amma abin da muke cewa, in an zo a taimaki al'umma a Kano, a taimaki al'umma a Arewa, mu samo aikace-aikace. Shugaban ƙasa ya kawo aiki Arewa ta hannun Abba Bichi, an kawo Barau ta hannunsa, an kawo North East wanda za a samu tsugunar da waɗanda suka samu ibtila'i. Shi kuma wannan mun samu aiki babba na biliyan 230 wadda Abba Kabir Bichi, chairman na profession, ya kawo. Ga hanyar Kaduna zuwa Kano za a yi, ga AKK gas pipeline za a yi, ga hanyar Zaria Zamfara Gusau za a yi. Wannan maganar man fetur da aka ce an tono Gombe Bauchi, mu zo mu haɗu gaba ɗaya mu nemo wa al'umma irin wannan ayyukan mu amfana, mu ajiye wani faɗa. Idan zaɓe ya zo 2027 sai a yi rigima. Kano mai zaɓen mu guda biyu, a zaɓen sarki, a zaɓen gwamna.
Zaɓe guda biyu to.
Biyu ake yi.
Akwati biyu za a aje koko ne?
A'a, ɗaya za a sa, amma dai mai mutum biyu ne.
Akwati ɗaya mai sarki da gwamna.
Sarki da gwamna. In kuma sun zo a cikin jam'iyya, mu daidaita.
Yanzu haka zaɓen Kano zai kasance.
Ƙwarai ku, haka zai kasance.
Akwati biyu mai sabon sarki.
Idan sun dawo jam'iyyar mu mun daidaita duk matsalolin da ake da su, an daidaita, sai mu ce to a yi zaɓe ɗaya. Amma in ba daidaita ba sa jam'iyyar mu, zaɓe biyu.
Akwati ɗaya
Ka zaɓi gwamna amma da sarki sabo.
Sabon gwamna.
Sabon sarakuna guda biyar.
Sabon sarki. Guda biyar ko guda ɗaya?
Biyar. Ai mu biyar za mu ci gaba da yi.
Su wa 'yan kayan marmari?
Mutum biyar wanda za su jere. Sanusi Lamido yana tsakiya, na Kano ne shi, misali nake faɗa. Sauran sarakuna ga kujerunsu guda biyar, amma ba ka je ka faɗi kana gaishe ka ƙaramin sarki mai daraja ta biyu ba, mai daraja ta ɗaya.
Mun ga shari'ar da ake yi ma, tuhumar da ake yi ma shi tsohon gwamnan jihar Kano, an ɗauke ta daga wannan kotu da ake shari'a an kai wata kotun. Gwamnatin jihar Kano ta ƙara samo shaidu guda biyar akan irin aika-aika da tsohon gwamna ya yi, Ganduje. Me yasa aka ɗauki wannan shari'a daga wannan kotu aka saya mata?
Za su gama. A yanzu na baka amsa a madan a harkar EFCC da bincike. Na farko dai dama lauyoyinmu sun ce babu ita kanta hukumar ta anti-corruption ba ta da hurumin da za ta kai ka kotu ta yi prosecuting ɗinka. A nan aka tsaya.
Wadda Muhuyi Magaji.
Ai ba ta cikin constitution, ai lauyoyi sun faɗa.
Ba ta da hurumi.
Ai idan Ganduje ina da laifi, in aka kai gwamnatin Kano, abin da za ta yi, sai ta rubuta wannan laifin, sai ta tura wa kwamishinan 'yan sanda, sai a yi bincike, sai a kai kotu. Daga kotu sai a taho, sai a kai EFCC, sai ta yi bincike, sai ta ba kotu, ko a Abuja ko a Kano. Wannan haka ake yi don Najeriya.
Amma ita wannan hukuma ta jihar Kano Mai binciken cin hanci da
Ai ba ta da hurumi. Ba ta cikin constitution.
Na ƙasa ko na jihar Kano?
To yanzu 'yan majalisar dokoki suna da hurumi su doka a cire, a ruhe sarki, za su yi yau. Suna da hukuncin da za su ce a kamawa ne? Ba su da shi, saboda baya cikin constitution.
Amma ai za su gayyato shi.
Doka ce ta jihar Kano, ita gwamnatin jihar Kano ce ta yi dokar. Yau idan gwamnatin jihar Kano sabuwa ta zo, wani gwamna sai ya kai doka, sai ya ce a rushe anti corruption, ta rusu. Amma gwamnan
Saboda an taɓa constitution babu ita ce.
A gwamnan Kano ba zai rushe wani agency na gwamnatin tarayya ba, iyakacin sa hurumin Kano. To ita wannan doka iyakacin ta Kano, to ba ta da hurumin da za ta ɗauke ka ta ce a ɗaure ka, ba ta isa ba.
Ita da Muhuyi Magaji Rimin Gado ke.
Ba ta cikin tsarin mulki, amma an baka dama ta bincike ka. In ta gama bincike, ta tura masu abin.
To wannan shi ne dabarar da yasa aka ɗauke wannan.
Ba dabara.
Aka kai
Ai wannan ka san idan ka zo za ka yi nasara a abu, sai a canza maka alkali dan a sake cutar da kai. To idan din ma in ka je, muna jira su yi abin da za su yi.
Sauya alƙalin da dabara da
Saura alkali yadda aka yi duk mun sani. In lokaci ma za mu faɗa, mu ce ga dalili, ga zaman da aka yi, ga wanda ya je ya faɗa.
Sun tattara shaidu Sun gwamnatin jihar Kano, Abba Kabir Yusuf ya shiga ofishin gwamna, ya buɗe ya ga irin abin da ke da kwai. Ba gani yanzu suna da shaidu da za su iya kama Ganduje har wuya?
Alhaji, in ka kama Ganduje, za ka kama Kwankwaso, shi ma mai laifi ne.
Ta ina? Ai ga binciken da
Alhaji, duk wanda na ce da kai matsalar mai kaman ma mai laifi ne, shi ma yana da laifin. Ni abin da nake so yau da a ce a jihar Kano, ai kaga malamin Daura dan Kwankwasiya ne, babban malami ne, kuma suna jin wa'azinsa. To ba su ji wa'azin ba ma wani wanda ya yi abin da Malam Amin Daura ya faɗa aka saka a TikTok, cewar idan Allah ya baka mulki, to duk abin da aka yi maka to ja layi, ka zama babba, zo kai adalci. Ƙaramin mutum shi ke waiwa baya. To ƙananan mutane ne su Abba a nan ba su ji wa'azin Daurawa ba.
Ba su
Kuma da Daurawa aka zaɓa matsayinsa na malami wanda ya san Allah ya ce, Annabi ya ce, in ka zaɓe shi to sai ya zo sai yi bincike, sai in ba shi goyon baya, domin shi bai gwamnati ya yi sata ba, balantana ce mai laifi. Amma ni inda ake rigima da ni, ka ce ni ɓarawo ne, to kai ma ɓarawo ne. Ka ce na saci fili, ka sata. Ka ce na sa ɗana a gwamnati, na sa, kai ma ka sa ɗanka.
Amma
Duk wannan abin da ake yi, Kwankwasa ya yi, ya ba 'yan uwansa filaye, ya ba 'ya'yansa kwamishinoni, ya ɗebi kuɗi ya ba 'ya'yansa, ya yi duk abin da ake yi na gwamnati, Ganduje ma ya yi. To ya za a mai laifi bincike mai laifi?
Honorable, an fara bukukuwan cika shekara ɗaya da mulkin gwamnatin shugaba Tinubu. Duk da na san ce ba za a yi manyan shagulgula ba. Ban ainihin ba mu ga dalilin da yasa ba za a yi manyan shagulgula kai a bibiyar da kake wa annan manyan nasarorin shugaba Tinubu ya samu a shekara.
Ga su na faɗa maka wajen guda bakwai a arewa wanda muka samu.
Za a gama layin dogo wanda ya tashi har Nijar da Abuja, ya ba da umarni a yi.
Dama wannan Shugaba Buhari ya ba
To in ya bayar ba gama mai amfanin sa? Ai abin da ya kamata mu fito kenan mu nema mu yan arewa mu amfana. Fada za mu riƙa yi muna cewa ana kabilanci? Ka manta mu ne mu muka zauna muka yi shugaban ƙasar shekara 8, ko muka yi wa Buhari uzuri shekara 1, muka yi biyu, muka yi uku, muka yi huɗu, muka yi bakwai, har aka yi takwas. Dan me ba za mu yi wa Tinubu uzuri ba?
To Zuwa Tinubun da mi da mi, wannan za mu iya cewa aikin shugaba Buhari ne.
shi ya taimaka. Bayan shi wanda aka bayar na biliyan 230, ai na Buhari ne wanda ya ce a kai Kano ai wannan titin da za a yi sabon gari, arziki zai bunƙasa a Kano. Biliyan 230 za a fara aikin ma satin da ya gabata a Kano. Ai kaga aiki ne.
Kana magana arewa.
Sabo ne. Na biyu kuma, a Najeriya ya ce waɗanda ba za su iya biyan kuɗin makaranta ba, ranar 24 ga wata gobe an buɗe portal, ka je ka yi applying, ka karɓi kuɗi, ka je ka yi university ka gama ko baka da kokobo. Ai Tinubu ne ya kawo.
To ina za ka samu kuɗin mai da?
Sannan ya zo maganar wannan dalar, ya yi iya bakin ƙoƙari an tsaye da ita, ta har ta kai 2000, amma an tsaye da ita ana ta ƙoƙari. Kuma da aka kawo wani policy din aka yi waya ice ya janye. Ga harkar tsaro, an saka Malam Nuhu Ribadu, ya yi tsari, ya tara gwamnoni guda 19 a wasu huɗu a ofis ɗinsa da duk service chief, sun tattauna, ba magana jam'iyya, wannan wani abu ne wanda ya addabe mu, ya za mu kawo mafita? Shine wadda kai magana har ta kai ga an je Amurka. Amma yan arewa kun ga kuna suka, kuna cewa Nuhu Ribadu ya zo ya tafi Kebbi.
Amma Honorable Kadiba, titi ɗaya
Wani waye Mahdi Shehu, wani mai laifi wanda ya fi kowa laifi a Najeriya.
Honorable, titi ɗaya aka bara daga Lagos zai tai Kalaba, rabin bajet ɗin Najeriya. Mu kuma kana lissafa wasu 'yan ayyuka na ko tiriliyan 1 bai Tiriliyan 15.
Mu ma idan ya Tiriliyan 1.
Tiriliyan goma sha biyar.
Bane wannan hanyoyin sun kai, mu ma namu ya kai tiriliyan wajen 6 da ayyukan da aka tattara za a yi.
Titin zai tashi.
Kuma laifin wane ne? Yanzu idan mun zo ba ma rigima, 'yan majalisar tarayya, chairman na appropriation, deputy senate president Barau I Jibrin, duk yan arewa ne. Ga gwamnoni. Mu ma bajan na gaba mu samo aiki na tiriliyan 20 ma mu kawo. Shugaban kasa Tinubu zai yi, laifinsa ne, yi zai kawo mana bajet din. Su yan can Lagos, anam abin nan Cross River din, Kalaba, ai su suka kawo. Mutanen mu su tsaya su buɗe ido su kawo ayyuka a samu, ba faɗa ake ba.
Ba su jira shugaban kasa ya ce na hango titi daga Zamfara zuwa Jigawa ba.
Ba dan haka ake kwamishinoni ba, a je a jiyo kukan jama'a da ciyamomi na lokacin gamma su kawo wa gwamna, gwamna ya yi. Shugaban kasa yana da aiki da yawa a gabansa. Ina sanatocinmu? Ina yan rep ɗinmu? Yanzu ba dan majalisar tarayya ne ba guda ɗaya kawo aikin biliyan 230 babba, banda ƙanana da zai kawo na harkar noma A Kano.
A ina?
To kowanne sanata ya kawo. Na Bauchi ba faɗa zai da sanatoci ba, misali ya kawo aiki.
Amma honorable, duk kai kana lissawa kamar an ce ta arewa. A wannan satin maka gwamnonin shi arewa maso gabas ba ki ɗaya sun yi tarayya, suka ce su kansu an yi masa shakulatin bangaro, an yi neglecting, babu abubuwa na cigaba.
Wai Kashin Shatima ya je ya wakilci shugaban ƙasa, ai a gabansa aka yi.
rayu.
Ba za ka fara yin kuka ba, kana da abin ka rubuto ka kawo. Idan shugaban ƙasa bai ba, sai ka fito ka ce mun kai kaza rana kaza ga watan kaza, mun nemi kaza ba a yi ba. Kowa ya tashi yana maganar aikin titi wanda ya tashi daga Kalaba, tiriliyan kaza an bayar, dan Tinubu ne a cikin duk wayanda suke zo suke suka yan jam'iyyar PDP, su ba yan suka sa ba. Biliyoyi nawa suke da su wanda suke sukar da su da 'ya'yansu da matansu?
Su ma suke cikin gwamnati.
Su ma suke cikin gwamnati a wannan lokaci. Amma abin da muke so, 'yan arewa manya, ba jam'iyya ba kowa, a fito da ayyukan a zo a kawo wa Tinubu da Kashin Shatima. Idan bai ba, to sai ka kama shi da laifi. Mun nemi kaza, mun nemi kaza, mun nemi kaza, ya kabilanci ya kai kudu, amma ba kai ba kana kuka.
Shirin Afirka Gari Yawa ne ke zama kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan TV a Hausa da ke nan birnin tarayya Abuja, inda muke tattauna da Honorable Musa Ilyasu Kwankwaso, jigo a jam'iyyar APC, dan asalin jihar Kano. A dakace mu, za mu je mu buɗe layukan wayar mu, kuma ku shigo cikin filin ku ba da gudunmuwa.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilimantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu. Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilimantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu. Ina 'yan uwa al'umma masu
To madalla, barkamar dawowa a cikin filin na Afirka Gari Ya Waye. Yanzu haka kuma riga mu buɗe layukan mu kai tsaye, za mu ɗauki kiraye kirayen ku. Ga kira na farko ya shigo a cikin filin. Hello? To wannan kira kusan ya yanke, amma ga wani kiran nan ya shigo. Hello? To yanzu haka dai layukan waya a buɗe suke, za ku iya shigowa kai tsaye a cikin filin ku ba da gudunmuwarku ko kuma tambaya. Ƙwararwar, kafin kira ya shigo, game da aikacen-aikacen shugaba Tinubu. To ga wani kiran nan ya riga ya zo kan layi. Hello?
Assalamu alaikum.
Wa alaika salam, wa ke magana kuma daga ina ke kira?
Ya tawa tare da babban bako, ina muku barka da safiya.
Barka da haka, wa ke magana kuma daga ina ke kira?
Mai magana Alhaji Abubakar Dan Hausa na Jafar Kwantagora.
Alhaji Abubakar Dan Hausa daga birnin Kwantagora na jihar Neja.
Na'am, na ji babban bako yau ya baje kolin shi yana badan badan, muna cikin zafi.
To.
Amma ai shi ya sani duniya, kamar yadda yake faɗa, ai duniya na kallon shi.
Na'am.
Sai ina za ka iya gaya mana cewa wai Tinubu ya kawo ma 'yan Najeriya sassauci, amma magana da za ya kasa ma faɗin magana. Ai bari ka ji, ko da za ka shirya da abin da babu, ba ka iya shirya da shi. Saboda abin da ya ɓaci, ai ba za ka iya gyara shi da baki yanzu ka ce wai ka gyara wa mutane sun gamsu ba. Ai ba zai yi ba.
Alhaji Abu.
Ai tambaya za ka yi.
Alhaji Abu.
Tambaya za ka yi.
Alhaji Abu.
Na'am.
Da mene ne kake ganin sun lalace a gwamnatin shugaba Tinubu?
Yawwa, amma shi yadda yake dan APC, akwai wata magana da ya kamata ya faɗa mana, sai ce a Tinubu bai yi laifi ba, saboda don matsuwar da kuke a cikin ta kafin ya zama ya faɗa muku zai yi. Yawwa, to in ya faɗi haka shi kenan mun tabbata, tun da ya ce zai ɗora ga inda Buhari ya tsaya, Buhari bai tsaya wani abin arziki ba. Ya kuma ce zai cire subsidy ko za a shekara ana yi abin na shekara ba talaka ke amfani da shi ba, bai san da haka ba idan da shugaba ne mai hange. Amma daga baya sai kawo magana tsaro. To ina so in tabbatar mashi idan ɗan APC ne cikakke, wallahi iya tawa yanzu a jiya mu misali nake baka labari, a garin mu aka kama kanta. Yan sa kai ba su yarda da kantar nan ba, aka kama bincike aka samu bullet guda 9. Wallahi guda ya kira waya ya ce kuna an dona ana damun muri kaza. Barayi suka maganin ƙawanya an ɗauke mutum 15. Akwai tsaro
Shi ba bai tambaya ba fa.
Haka tsaro ya tabbata.
Alhaji Abu.
Idan zai zo. Na'am.
Me za ka ce game da shirye-shiryen gyara masarautun jihar Kano ko sauya masa fasali?
A ni gyara masarautun jihar Kano, ni idan da ni ake shawara, ni Abba Kabiru Yusuf ma ya makara, don bai kamata a ce akwai ko guda ba, don saboda shi Ganduje an mai halarci.
Ai magana shi ya kamata ya bada ansa. Ai Kwankwaso, wa ya san Kwankwaso? Wa ya san Ganduje? Ai sai da Kwankwaso. Ai shi ya kawo shi. Kwankwaso ya mai halarci, amma Ganduje bai halarci ba. Ai da duk yadda irin waɗanda ke zuga Kwankwaso, don su ke zuga shi, ya kamata a matsayin shi na cije ce kai, ba za ku haɗa da mai gidana ba, don wanga mai gidana ne. Magana gaskiya. To duk abin da ya faru da Ganduje, ka ga shi su Iliyasu Kwankwaso su ke haɗa wuta dama. Dama shi ita APC dama akwai manya daga cikin waɗanda ba su bari wuta ta mutu. Ka mai tambaya ya kasa ba da ansa cewa ai Alasa Ado Doguwa da yana magana cewa wani ɗan APC ke kashe mutane dan ANPP. To shi Alasa Ado Doguwa me yasa bai ba da ansa ba irin ta'addancin da Alasa Ado Doguwa yi? A ko don yana naci, don yana jam'iyyar shi, ya kasa ba da wannan ansa.
To Alhaji Abu, saboda lokaci muna godiya. Musa Ilyasu Kwankwaso zai
Zai baka an za a ba shi amsa ai. To na farko dai mune maka.
A'a, kai za mu ɗauki sai mun gama.
Ok, to sai an gama.
Hello? Hello?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, wa ke magana kuma daga naka kira?
Allah taimaki Hassan Iyatawa.
Yawwa,
Ina maka fatan alkhairi, kuma kana magana da Suleiman Adebayo mazaunin Durbi.
To me zaka ce a gurgure a cikin shirin, Suleiman?
Alhamdulillah, a gurguje wato abin da zan ce a shawara za mu ba wato gwamnatin jihar Kano.
Na'am.
Domin a zahirin gaskiya wato take-taken da ake so a yi, musamman na yadda ake so a kawo wani tasgaro a kan harkar masarautun na a jihar Kano. To gaskiya wannan al'amari ya kamata a ce gwamnatin jihar Kano ta tsaya ta dibi wannan al'amari da idon basira. Domin duk talakan da a Kano in dai kirki da halin ƙwarai yake so a jihar Kano, to na tabbatar da cewa zai gano cewa lalle wannan masarautu yanda aka kasa su kusan biyar ɗin nan alkhairi ne a jihar Kano. Domin a zahirin gaskiya yanzu mutumin talaka iri na wa'anda za a ce maka suna ci a ƙarƙashin wa'annan masarautu, kuma duk ƙananan hukumomin da aka yi wa'annan masarautu, a zahirin gaskiya an tabbatar da alfanu akan wannan wato masarautu da aka kirkiro a wa'annan yankuna. To don haka lalle kada su yi amfani da siyasa a ce an zo da wani abu wanda zai ƙara ruguza wannan abun alkhairi da wato tsohon
Muna godiya ƙwarai, Suleiman.
To gaskiya wannan al'amari ne mai kyau, kuma muna goyon bayan wannan abu da aka yi. Muna ba gwamnatin Kano ta yi haƙuri ta ba wannan sarakuna akan masarautun ta. Wannan shine gudunmuwa ta. Ku tashi lafiya daga Suleiman Adebayo mazaunin Durbi.
To muna godiya Suleiman Adebayo mazaunin Durbi ta birnin Abuja kuma ɗan asalin jihar Zamfara. Hello?
Hello, salamu alaikum. Iyatawa, barka da safiya.
Barka da safiya, ke magana kuma daga ina ake kira?
Kai da bakonka barkan ku da wannan lokaci.
Barka da haka, ke magana kuma daga ina ake kira?
Masha Allah.
To kai tsaye ni suna na Awwal Abasa a Faɗaɗa. Na kira waya daga birnin Zaria a jihar Kaduna a tarayyar Najeriya.
Muna tare da kai, me zaka ce a cikin shirin?
Ka san Iyatawa da za a ba da gadon Kano. To ni dan Zaria an kasa Kano, ni ba zan rage ina da gado a Kano.
To ita da Zaria in aka raba ta.
Duk wanda ya san Musa Iliyasu Kwankwaso, ni yau zan ce yau kusan kawai kamar yau comedy ne kawai, kamar kusan ka kira dan comedy ne yau ake a gidan TV naku yau. Yawwa, saboda duk wanda ya san Musa Iliyasu Kwankwaso mutum ne Allah ya saka ma dan Hausa da alkhairi. Ya faɗo wani wata magana kamar ya arbaki na. Musa Iliyasu Kwankwaso wace duk waɗanda aka hura suna daga cikin wanda suka ingiza Abdullahi Umar Ganduje, suka hurga shi a cikin taban da yake ciki yanzu, gashi ba zai iya fitowa ba, su ba su iya fitowa da shi ba.
Awal, Awal.
Abin da ya sa na'am.
Wani taɓo ne Ganduje? Ganduje shine shugaban jam'iyya na Najeriya baki ɗaya. Kuma
Alhamdulillah.
Shugaba Tinubu shi ya jawo shi, ya aminta da shi, ya ba shi wannan aiki.
Eh, gaskiya.
To wani irin taɓo ne Ganduje da ke ci, koko da yan Kwankwasiya kake magana suna cikin taɓo?
A ka yi haƙuri, ni ba ɗan Kwankwasiya ba ne, ina kan gaskiya ne. Ka bar nan magana na iyaka, kar ka cinye mun lokaci don Allah. Abin da nake magana ciki, Ganduje ya haifar wa da jihar Kano masifan da sai dai Allah, sai dai addu'a ya kawo ƙarshen ta, amma Allah daga addu'a zai kawo ƙarshen ta. Kuma daga irin su Musa Ilyas Kwankwaso, kamar yadda faɗa, su suke zuga shi. Ganduje, wannan abu da ya zo na masarauta, ba yanda ba a yi da Ganduje ba, mutane masu daraja, mutane masu kirki. Ganduje tsaya a daidaita, an wani barka ne a gyara. Ganduje yana ji da izza, sun wani Musa Ilyas Kwankwaso suna zuga shi ya cire sarki, ya abin da ranshi yake so. Ganduje da su Musa Ilyas Kwankwaso sun mata akwai rana irin yau, sun kai ne wa kai ne gobe da shi yake faɗin cewa to yau gashi Ganduje ba komi ba ne, shugaban jam'iyyar ma a jira za a wasu kalar da shi. Musa Ilyas Kwankwaso, ga kai ma yau ba komi ba ne, dan majalisar dama da baka taɓa kan make kana jira a baka kujera haramun ka gagara. Gwamnan da kan make kana ta bambadanci a gidajen rediyo kana jira a baka kujera haramun, ita ma ta gagara. Yau a siyasa a jihar Kano Tun daga mahaifarka Madobi har jihar Kano, Kwankwaso ya maka kayan siyasa.
Awal.
Kai da siyasa. Kuma ina kira ga Musa Iliya Kwankwaso.
Awal.
Na'am.
Awal.
Ai ka san barinsa nake yi domin Kwankwasa dan comedy ne, dan uwansa, kuma shi ne uban Kwankwasiya.
Duk irin wannan Awal, duk wannan maganganu.
Ka bari. Ai tambaya za ka yi.
Awal.
Ni da Kwankwasa shi zan ba amsa, mai gidanka.
Awal.
Shi ne dan comedy.
Duk abin da Musa ya, duk abin da Musa
Kwankwasa dan comedy ne, da abin da ka faɗa shi yake yi, kuma zan baka amsa, amma i tambaya sai a baka amsa a matsayin kan dan Kwankwasiya.
Awal.
Eh, ina jin ka.
Duk abin da Musa Ilyas Kwankwaso suke yi na shiga kafafen labarai, Kwankwaso aka sani da su tun farko. Duk wanda ya san Kwankwaso ya san shi, ya san Kwankwaso da rediyo.
Eh, gaskiya ne, gaskiya ne.
To me yasa zaka ce dan yana yin abin da irin Kwankwason ke yi, ko ba ku so ya kama kafaɗar shi, shi ma ya gwamna?
Ya kawo, Allah ya saka maka da alkhairi. Kai mun tambayan da na ji daɗi, Allah ya saka maka alkhairi. Wanda yake sauraron Kwankwaso, Kwankwaso magana yake yi ne mai muhimmanci na ci gaban ƙasa, na ci gaban al'umma, na ci gaban yankin da na fito, arewa.
Awal, saboda lokaci ka ba wasu dama su riga shigo, amma dai kowa ya san Rabi'u Musa Kwankwaso da rediyo.
Ai ra'ayinsa ne yake ba Ba laifi ba ne. Na farko dai wanda yi tambaya shi ma ra'ayin Kwankwasa ne, kuma zan ba shi amsa.
Yanzu kafin wani kira ya shigo, mu fara daga farko.
Na'am. Na'am.
Shi Alhaji Abubakar Dan Hausa daga jihar birnin Kwantagora na jihar ne.
Ai dama shi ai a gurguje zan ba su amsa.
Ga wani kiran ne ya shigo dai, muna da magana shi.
Ai za ka rubuta saboda wani rubuta ba.
Tana nan rubuce.
Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaika salam, wa ke magana kuma daga ina ake kira?
Yawa Iyatawa, barka da safiya, barka da ƙoƙari, ina maka fatan alheri.
Barka da raka, wa ke magana kuma daga ina ake kira?
Yawa, kana tare da Habu Oga mai kantin sauƙi da mai jihar Katsina. Ina ma Ilyas Kwankwaso barka da zuwa wannan gidan rediyo mai albarka.
Masha Allah.
To Habu Oga da bai Musa ila son kusa na jinka daga jihar Katsina.
To masha Allah, na ji sharhin kanin jaridu kuma na ji abin da babban bako yake ta zuba a kai, yake ta magana kai. To farko dai da babban bako ke cewa Tinubu ya kawo ci gaba a Najeriya, Tinubu ya kawo koma baya ne a Najeriya, zan mishi gyara kan wannan abu. Musamman mu mutanen jihar Katsina da mutanen jihar Zamfara da mutanen jihar Sokoto mun samu ci baya sosai a mulkin Tinubu. Don ba abin da ya haifar mana ba tashin hankali ba da ainihin talauci da ƙanuka yi. A yanzu haka a cikin jihar Katsina, cikin birnin jihar Katsina yanzu haka sai ka sai man fetur har a yanzu ₦800 da ₦80. To wani irin tashin hankali ne wannan? Kuma shi babban bako da ya jira magana akan maganar dala, ya ce wai dala ta sauka. To da dala ta sauka, kayan abinci sun rage kuɗi. Ai shugaba Tinubu ai sun haɗa kai ne da yan kamfanoni, ana ta gana ma talakawan Najeriya, ana ta gana ma talakawan Najeriya azaba. Saboda haka mu ba fata Allah ya ƙara maimaita mana irin mulki irin na Tinubu, saboda talakan Najeriya bai samu komai akan shi ba. Sai ko magana sabon sarki da sabon gwamna. To ai shi Ilyas Kwankwaso ya manta ne cewar su suka fara yin wannan abun a jihar Kano. Shin menene asalin shi tsohon gwamna ya musu? Sunusi Lamido Sunusi, menene haye, wani laifi ne yayi ma mutanen jihar Kano wanda ba taɓa yin sarki ba, in ka cire Ado Bayero, wanda ake ƙauna, wanda ake so, sarki mai ilimi na zamani, mai ilimi na addini, mai ilimi, duk abubuwan da aka yada da wannan sarki yada da shi, suka yi kutan kutun sai da suka tamfike shi akan kujerar mulki. To saboda haka ni in wannan abba, in Abba ya zo ya ce zai kakkaɓa fayil, ba dalilin korar wancan sarkin da aka yi, a dawo da wannan sarkin. To ni Abba ma ya makara. Inda ce ni ne gwamna dan Abba, da tun daga duk lokacin da ake an gama wannan zaɓen, wallahi sai na dawo tsohon sarki Sunusi Lamido Sunusi, saboda ba laifin da baka na kuma kana.
Muna godiya ƙwarai, Abu Oga da bai, saboda lokaci.
Ilyas Kwankwaso, abun da kuka yi mutanen Kano ne shine abin ke dawo muku akan ku. Ku kuka fara.
Habu Oga da bai.
Sai kun girba abin da kuka a hannunku. Ina mata kaftan fatan alheri, ku tashi lafiya daga Habu Oga mai kantin sauƙi da jihar Katsina.
To Habu Oga da bai, muna godiya. Musa Ilyas Kwankwaso zai amsa muku tambayoyin ku ɗaya bayan ɗaya idan kuka gama kiraye kiraye. Babu yanzu haka layukan mu waje su buɗe suke, kuma na san mutane suna nan suna dakon su kira, amma da mun gama ɗauka za mu dawo kuma ka samu lokaci ka ba su amsa ɗaya bayan ɗaya. Hello.
Hello, salamu alaikum. Iya ta kai haƙuri da layi na kaza, akwai sauran magana guda biyu wanda ya rage ba faɗa ba.
A faɗaɗa muna so wasu su riga shi ka shigo saboda ka riga ka ci lokacin ka.
Ai kada to lokaci ban amsa musu ba.
Eh, kada to bari mu ƙara ɗauka ko kira ɗaya ko biyu da muka samu sai ka dawo. Amma tunda mun samu jinkiri, bari mu fara da shi ɗan Hausa na birnin Kwantagora. Ya ce Ganduje, Kwankwasa shine mai gidan Ganduje, duk inda aka san Ganduje a Najeriya dalilin shi Kwankwasa ne.
Na'am.
Kana da amsa?
To gaskiya da yake ka san wanda aka ce ina da jahilci na sanin mutum, Da abin da aka faɗa sai ya ɗauka haka ne.
In baka san tarihi ba.
Kwarai kuwa, Ganduje shine uban gidan Kwankwaso, domin Kwankwaso yana kwamishina, Ganduje yana, shi Ganduje yana kwamishina, Kwankwaso yana Assistant director, ƙaramin ma'aikacin ruwa.
assistant director. Ya ɗauko shi.
Uban gidansa ne ya ɗauko shi.
Honorable, ga kira nan za mu ji daga waje tun da kai muna tare da kai.
Na'am.
Hello.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, wa ke magana kuma daga ina ake kira?
Muhammad Sani Bulangu.
Muhammad Sani Balangu, me zaka ce a cikin shirin?
Barkan da warhaka, ina muku fata alheri.
Na'am.
Wato babban mako a cikin magana ta akwai kurakurai da yawa.
To, kamar ina?
Ya kamata a ce lokacin da yake magana akan Abba Kabir Yusuf, ya kamata a ce ya faɗi alherin da ya yi, amma bai faɗin alherin da ya yi, sai kawai shi yake faɗa cewar ga shi ga shi abin da yake
Muhammad Sani.
Na'am.
Ka zayyano mu ayyukan da Abba Kabir Yusuf ya yi.
Na'am.
Ka zayyano mu da ayyukan Abba Kabir Yusuf wanda ya yi a jihar Kano.
Me yasa shi da yana zaune a gurin bai zai yi maka ba? Ai sai yake faɗin aka sai haka, baya faɗin abin da ya yi.
Wai ai misali Muhammad
Kaza, ya yi kaza, ya yi kaza.
Ai, sai ya faɗa.
Sani.
Na'am.
Tunda kana bibiya, mun ji kamar kana da ra'ayinka shi kare shi Abba Kabir Yusuf, kuma kana da gaskiya yan ra'ayinka ne, amma kamar da mi da mi ne da Abba Kabir Yusuf ya zo a Kano ya yi?
Eh.
Wa'anne ayyukan ci gaba ne Abba Kabir Yusuf ya yi makana?
To ai ko kai kanka bayan Malam Yahaya kan ai ka san ayyukan da
Ni ban yi gardama ba, ka hidi zan rubuta. Muhammad Sani, zan rubuta, zan gaya wa Musa.
Ayyukan da ya yawa kai. Kuma bayan da haka yana cewa Tinubu ya kawo ci gaba. Ba ya kawo mana.
Ya faɗi na Abba.
To na ci gaban da ya ban gani ba.
To Muhammad Sani, muna godiya, bari in rubuta, zan yi ma Musa Ilyasu Kwankwaso tambaya a madadinka. Muna godiya ƙwarai.
Ya kawo da yawa da yawa, ga idan ya samu cikin wani hali.
Shi Abba Kabir ɗin ko shi Tinubu?
Tinubu ba.
Eh, Tinubu ya kawo yunwa da fatara.
A lokacin da ba a lokacin da ne.
Is it? To muna godiya ƙwarai.
Ya yi kyau, na gode, ku tashi lafiya.
Muna godiya ƙwarai, Muhammad Sani Balangu daga ta jihar Jigawa, da wannan gudunmuwa taka cikin fili. Honorable, kira ɗaya za mu ƙara ɗauka ka samu ka ba da amsa, don na ga yau ɗin duk an kama hari ne.
Awa na ai ni dan siyasa ne. Duk wanda ya kawo hari ai ra'ayinsa yake kariya.
Hello?
Ai na faɗa. Duk wanda ya kawo ra'ayinsa kuma ai baka da wani abu.
Wa alaikum salam, wa ke magana kuma daga ina ake kira?
Ana magana ne daga nan Dirmi.
Dirmi ta birnin Abuja?
Eh, Dirmi nan Dirmi su.
To wa ke magana, sunanka?
A sunana Aminu yaron Adebayo mai shayi.
To Aliyu Yara Adeba, mi zaka ce a cikin shirin?
Eh, ina yi muku barka. Allah ya sa a tashi lafiya. Kuma Allah ya kawo mana shugabanni na gari masu jin tausan mu.
To muna godiya ƙwarai.
To don haka da haka nake muku barka, a tashi lafiya.
To muna godiya ƙwarai, Aliyu daga Durmi.
Na ma ka ce ɗaya ce, sai a ci gaba ko?
Ta birnin Abuja. To ga wani kira ya shigo, Honorable ko?
Ai ba zan ansa ba kenan, sai a samu matsala ko mutum ya ce ya tambaya ba ansa ba.
Sai a samu matsala baka ba su ansa. To a gurguje Ka fara da shi amsa ɗan Hausa.
tunda time ne. Da ai wace yayi?
Ka ce Kwankwaso na assistant director.
Yawa, ka gane, Kwankwaso yana assistant director, shi kuma yana kwamishina, mai gidansa ne kuma shi ce zai Kwarai kuwa.
Shi tun wancan lokacin Ganduje yana kwamishina.
Shekara 30 Kwankwaso Ganduje ne mai gidan Kwankwaso. A nan Abuja ma ya bashi abubuwa da yawa, amma ba layin da zaka zo ka faɗa ba ne. Saboda haka kaga maganar cewar Kwankwaso ya yi duk inda aka san Ganduje da Kwankwaso, kaga jahilci ne, shi bai sani ba.
Duk inda aka san Ganduje da Bai san tarihin ba.
Kuma abin da muke so mu faɗa wa mutane shine ai sarautar da i magana a kanta, ai na kafin ma ya faɗa na ce da su sun makara, kamata Iran da aka rantsar su yi, amma shari'a ce ta hana su. Dama na san idan an yi za su yi. Kuma duk wanda yake faɗa yana cewa to ai ya faɗa ya ce abin da muka yi ne za mu gani.
Alƙawali ne.
Ko ka faɗi zaɓe, ai duk wanda ya ce da kai ka faɗi zaɓe baka isa ba, ya ce da kai ka faɗi dan ka yi mulki za ka zo ka maimar da raddi, to shi ma zai sake faɗuwan kuma za a maimar da raddin. Haka take, yau kai ne, gobe ba kai ba ne. Inda muka faɗi, Kwankwaso da shi da sarkin da ya saka su ma wataran ba su ba ne, za a sake wani. Kuma Ganduje shi abin da ya yi ba ya yi ne don ilalata masarautar Kano ba, ya yi ne don ya kawo mulki kusa da jama'a.
Kusa da talaka.
Kuma alhamdulillahi akwai wanda yake tambaya ta biyu, ya ce abin da aka yi daidai aka yi.
An kai
Kuma an amfana da wannan abin. Shi ma na ansa tambayarsa, kaga ya yarda cewar mu da aka yi a karkara mun samu ci gaba. To mun san Allah yarda zaɓen zai zo kuma za su yi nadama.
Ai dama ba mu ce kada Sunusi ya dawo ba.
Akwai Akwai bazazzagi Awwal Abbas Fata daga Zaria.
Ya dawo. Eh, wanda yake
abin da Ganduje ya yi ku kuka tura shi.
Ai shi ne yake faɗa, ai shi ma mun tara Ganduje, mun sa Ganduje.
Ya kori
Kwan comedy. To Kwankwaso dan comedy ne, ai na faɗa. Kwankwaso ya kowa duk abin da ake da daba da ya fito izagi i abubuwa a duro, i ziga matasa, i faɗi abubuwa, har kalma ya riƙe, "Ina matasa, ku riƙe jan taɗi, ku yi ihu, ai dariya." Ai Kwankwaso yi ne dan comedy, kuma ni garinmu ɗaya da shi. Idan Kwankwaso ya zo ya zama dan comedy, Musa ya gada.
Kai mataimakin shi ne.
Ni mataimakin Kwankwaso ne.
Wajen comedy.
Na biyu akwai, ko na uku, akwai na Zari, akwai wanda yi tambaya ya ce na ki faɗar aikin Abba. Kai ma tambaya ka ce shi faɗa aikin Abban, ya kasa faɗan ko ɗaya. Shi ma jahil, bai san jahilin abin ne.
Shi ma bai san Kano
Shi ma bai san Kano ba. Haka suke gani, inda suke gani a wannan social media ita suke gani. Kuma ni ai ban ce dama a matsayina na ɗan siyasa.
To yanzu Ni bari in ara mai baki in ci sha Muhammad Sani Balangu ta jihar Jigawa.
Na'am.
Kamar ayyukan kai yara makarantu ƙasashen waje da muka ga Abban yayi.
Ai bai faɗa ba shi ai.
Da biliyan 6.
Ai bai ma sani ba shi. Kawai kunna ya yi gani a talabijin yake tambaya. Ai da sai ya faɗa. Kai yara kuma da aka yi na kai yara makaranta da Kwankwaso ya yi, a yanzu zancen da ake, iyayen yaran suna waya, ba a biya kuɗin ba, suna cikin bala'i. Ina jin ma yanzu an koro wasu daga ciki.
To sai biliyan 6 da aka cire aka ciyar da mutane da Ramadan.
Wannan kuma da kansa gwamna ya fito ya ce an ci amana, abin da ya bayar ba shi aka yi ba. Ya ɗauko fanke ya ce abin da aka yi ba daidai ba.
Bari mu ɗauki kira guda tunda duka amsa tambayoyin mu ji wane ne kuma na ƙarshe.
Na'am.
Hello?
Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum salam, wa ke magana kuma daga ina ake kira?
Da Allah tambaya da Allah nake, da Allah ina da Allah akwai tsari da Abba ya fito da shi yanzu, ana ba mata naira 50,000 50,000, local government ɗin da ke cikin birni mata 200, local government ɗin da ke ƙauyen mata 100 100, inda mutanen da suke cikin birni sun fi yawa. Don Allah mai Musa Ilyas zai ce ga wannan kowane mata jarin naira dubu kuma daga ƙarshe da Allah ina motan da aka karɓa hannun shi na motan talakawa da ya tafi da shi wanda gwamnatin jihar Kano ta ƙwace yanzu ana yan wanne daga Awal Abbas faɗa daga birnin Zaria. Na gode, ku tashi lafiya.
Ai shi ne ya sake dawowa ne, kaga ba sabo bane.
Awal Eh, wannan ba sabo ƙarin To
Wannan kawai shi yana magana ra'ayinsa ne. Na farko 200,000, dubu hamsin hamsin.
Wannan shiri ya yake?
Kafin Abba ibayar, Ganduje ya ba da irin wannan ya fi so miliyan da matasa da mata da babura da abin hawa da kayan abinci, wanda suke yin sayar da kayan abinci a haɗa musu da gas kuka da abubuwa na kayan tallafi.
Ne tallafawa ma.
Gwamnatin Ganduje a shekara 8 mutane dubu nawa suka faɗa?
Amma
Kuma su da suka ce za su ba da 100,000, 50,000 50,000, matasa 100,000 100, sai da aka shekara ba su yi ba. Kuma na ce ni da kaina ai na ce na yaba, amma Allah ya sa ya dore.
Bari mu ji ga
In ba su dore ba, ba ma tare da su.
Assalamu alaikum. Kiyatawa.
Eh.
Yawa, Abu Oga ne dawo.
Abu Oga, me za ka ci a cikin sakan 30?
Yauwa, ni abinda nake cewa, kaga kamar yadda shi Abba Gida gidan nan yake zuwa wajen talakawa ke taimaka musu. To so a ce gwamnan mu irin na jihar Katsina yana yin irin waɗannan abubuwan, saboda gaskiya akwai ban sha'awa ka hango gwamna lamba ɗaya a jiha yana zuwa cikin asibiti ya ɗauki mara lafiya, bai jin kyamar shi, ya ɗauki kuɗi ya bashi, ya ba su tallafi irin wannan. To tsakanin ga Allah ba ko Kwankwaso da irin wannan, ko Kwankwaso da irin wannan ba. To wannan abun koyi ne ga wannan shi wannan gwamna na jihar Kano Abba Gida Gida, ga kowane gwamna ya riƙa zuwa asibiti gurare irin na taimakawa mutane, yana ba su tallafi da kansu, kuma yana bayan ya taimaka musu kuma yana cewa bai jin kyamar su. To gaskiya wannan gwamna ya kamata a ce a jinjina mishi, shi ma ya kamata a ce ya cire adawa a nan gurin, ya ce lalle abin da ya yi ya kyauta, alkhairi ne. Kuma in mutum ko da akwai adawa, to inda in mutum ya yi abu na kirki ya kamata a ce idan Kwankwaso ya jinjina mishi, ya ce lalle a nan gun abu ya kyauta ya daidai. Allah sa ya koma lafiya. Daga Abu Oga mai kantin sauƙi daga jihar Katsina.
To muna godiya.
Ai kamar abin da ka gani, Kwankwaso duk aikin da Ganduje i bai taɓa yabawa ba.
Ka ji ya ce
Abba Gida Gida bai taɓa yabawa ba. Ɗan Kwankwasiya irinsa ba su taɓa yaba abin da Ganduje yi ba. Ya yi gadoji, ya taimaki mata, ya biya bashin da 'yan makaranta sama da biliyan 20. Kwankwaso ne ya kai 'yan makarantar igaza biya, amma Ganduje izo ibiya. Amma babu ɗan Kwankwasiya ɗaya ko Abba ko Kwankwaso duk abin da yi babu ɗan Kwankwasiya da ya taɓa faɗa.
Kana nufin duk aikace-aikacen da shi
To amma tun da Allah ya sa su suna da jahilcin abin, kawai bi suke a makance, ba za ka iya hana su ba. Kuma in ka duba Ai da su biyu ne dai suke, babu wani mutum wanda i tambaya, amma mutum ɗaya ne shi da isan gaskiya akan masarauta, tunda in an yi za ta lalace. Ya ce wannan abin da aka yi an cuci masarautunmu, kuma wallahi ba na nadama. Ai buri na aini na faɗa ma, na ce ga tsarin da ga mutanen da za a zo in an saka shi za su yi su gama, za su yi nadama. Kaga ai shi har maganan mota yake yi. To motocin da aka kwata a guri na zan bashi amsa. Kwankwaso ya ɗauki motocin gwamnati na miliyan 300 da takarda a rubuce a miliyan 3. Ni kuma tawa an bani a miliyan 1 da wani abu, kuma ni ina kotu, kuma zan karɓi kayana da kana har Supreme Court. Na san kaina, domin abin da Kwankwaso ibu aka bashi ya rubuta, aka bashi tafi da su na miliyan 300, wanda dai duk ɗan Kwankwasiya na duniya Kwankwaso ne ubansa. To shi ma ya ɗebi wannan motocin.
Bari mu ji In sabon mai kira ne mu ji mi zai ce, in kuma tsoho ne mu kashe. Hello.
Alaikum.
Wa alaiki salam, wa ke magana kuma daga ina ake kira?
Hajiya Salamatu ce daga Katsina.
Hajiya Salamatu daga Katsina, me zaki ce a cikin shirin?
To ai shirin ne ka san dama na ce wuta sai a hankali.
Na'am.
Kaji.
Ba NEPA a jihar Katsina?
Eh?
Ba ne Ba NEPA ne, hajiya, a jihar Katsina?
Ina ji. A ba da sauƙi ne, an dai dan mai ruwa ɗauki, amma program gaskiya ba a gani.
To yau muna tattaunawa kan batun shirye-shiryen za a rushe sabbin masarautun Kano a maida a dawo da Sarki Sanusi.
Kaji kuma wata matsala.
Wallahi kin dai hajiya.
Kullum muna fata Allah zai zaba mana abin da ya fi alkhairi, amma 'yan siyasan nan ba abin da suke so sai dai su rikita mana ƙasar nan. Wallahi ba su son mu zauna lafiya. Dukkan su 'yan siyasan nan.
To yanzu kana hajiya, kina so a rusa masarautun, hajiya?
Na'am.
Kina so a rusa masarautun Kano koko dai a bar yadda suke?
To ai wannan yadda suka gani haka za su yi. Ni ba Kano State ne ba, ni Katsina State ne. Tunda su yadda suke so haka za su yi. Mu dai fatan mu Allah ya zaunar da mu lafiya. Mu abin da ma muke nema ta zama lafiya, amma ya gagara. Ga yanan mutane na cikin wahala, cikin wahalar da mutane suke ciki. Mu su ya damu mu, ba wata sarauta ba ko ne. Da abin da za su yi wannan kila su a ra'ayin su ko su yi abin da suke so.
Hajiya.
Amma mu muna son mu zauna lafiya a ƙasar mu Najeriya.
Hajiya Salamatu.
Abin da ya yi wahala kenan na.
Muna godiya ƙwarai, an ce mu lokaci yayi, za mu ja labulan shirin.
Allah ya da mu lafiya.
Akwai abu guda biyu da zan ba da amsa.
Cikin sakan.
Akwai magana tsaro da ɗan Katsina ya yi. Tinubu ya hana tsaro da man fetur, dala ta yi tsada. To ai na so in sanar da shi wannan gaban muke faɗa al'umma. Ai namu muka samu shugaban ƙasa Buhari, kuma shi ya fare cire tallafin mai.
Amin.
Tinubu aiwatarwa yi, kuma shekararsa ɗaya, kuma in aka yi haƙuri, in Allah yadda za a sami biyan buƙata.
To muna godiya ƙwarai, Honorable Musa Ilyasu Kwankwaso, jigo a jam'iyyar
Wannan shine abin da yake akwai. Kuma za mu ci gaba da shigowa. Mu mun fi son ma wanda yake adawa, wanda yake da jahilcin abu, mu ba shi amsa.
Ku ji Muna godiya ƙwarai, Honorable Musa, lokaci ya riga yayi. A bar dukkanin abokan ke niyya ya san ya take cewa jima da yawa.